Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya biya wannan tasbihi, in ji manzan Allah, ya ce Allah ya yi maka gafaran dukkanin zunubanka, ko da zunubin nan naka yawansu ya kai adadin yawan kumfan teku. Annabi ya ce Allah ya yi ma gafara. Ya kai masoyin manzan Allah, ya ishe ka fa ishara. Annabi ya ce mu nema gafaran Allah. Annabi da kansa ya ce a kullum ma yana istighfari kafa 100. To gashi yanzu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana wannan tasbihin, ya ce duk wanda ya biya, Allah ya yi maka gafaran dukkanin zunubanka. Wannan tasbihin shine zaka biya la ilaha illallahu subhanallahi wa bihamdihi, la ilaha illallahu subhanallahi wa bihamdihi, la ilaha illallahu subhanallahi wa bihamdihi. Annabi ya ce duk wanda ya biya wannan tasbihin kafa 100 daidai, annabi ya ce Allah ya ma gafaran dukkanin zunubanka, ko da zunubin nan naka ya kai adadin yawan kumfan teku ne gaba kiɗa, Allah ya ma gafara, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai abu na biyu, annabi ya ce duk wanda ya biya wannan tasbihin subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi alil azimi, annabi ya ce kai ma in ka biya wannan kafa ɗaya, Allah ya yi ma gafaran dukkanin zunubanka, kuma Allah zai sanya mizanin karanta shi alkiyama yi nauyi, in ji Annabi Muhammadu. Allah ka bar mu da manzan Allah, Allah ka yi mana gafara.